أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. يا من بحثت عن العطور جميلها، يا من بحثت عن العطور جميلها ليكون عطرك في الأنام نسيما. هل لي بأن أهديك عطرا فاخرا وهو الدواء إذا غدوت سقيما. هو قول رب الخلق في قرآنه صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwa masu girma, salamu min Allah alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Munasaba akan ranar haihuwar sadiqan, wato as-sadiqul amin da al-imam as-sadiq alaihi salam, wuladat sadiqain kenan zai zama ko. To shine so mu dan taba kaɗan daga sira da kuma waɗansu kalamai da aka yi magana akan al'imam sadiq, sannan sai mu faɗi waɗansu halaye da waɗansu mawasafat da waɗansu sulukiyat wanda manzon Allah yake banta da su. Kafin mu kai ga magana akan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata mu san al-imam as-sadiq alaihi salam yana ɗauke da suna ana kiransa Ja'far. Alkunya ɗinsa ana kiransa da Abu Abdullah, sannan ana masa laƙabi da as-sadiq. As-sadiq. An haifi al-imam as-sadiq alaihi salam a birni na Madina. Shekarar da aka haife shi shekara ta 83 bayan hijira, 17 ga watan Rabiul Awwal. A wannan shekara aka haifi al-imam as-sadiq alaihi salam. Ya rayu yana riƙe da kambu na imamanci tsawon shekara 34, wanda a cikin a'immai ba wanda ya sami damar da ya samu tsawon lokaci da kuma dama ta samun wato buɗe wurare na karantarwa da kuma kaucewar hankular magauta. Al'imam as-sadiq ya sami kansa cikin zuruf wanda ya amfani da wannan zuruf ɗin wajen yada ilimi.
Saboda ya rayu ƙarshen mulkin Banu Umayya da kuma farko-farkon mulkin Banu Abbas. Da haka ya rayu shekaru masu yawa, wato yana riƙe da wannan kambu na imamanci. Al'imamu as-Sadiq alaihi salam ya rayu tsawon shekara 65, sannan kuma ya yi zamani da manya-manyan malamai, malamai ba kawai ɓangaren sun Shi'a ba, ɓangaren Ahlus Sunna. Sannan kuma ya yi zamani da kamar misali ɓangaren kalifofi, akwai Hisham bin Abdulmalik da kuma Alwalid bin Yazid bin Abdulmalik da Yazid bin Alwalid da Ibrahim bin Alwalid, hakan da Marwan da kuma Safa da Almansur Ad-Dawaniqi min Bani Abbas, wanda Almansur Ad-Dawaniqi shine ke sanadiyar shahadar al-Imam As-Sadiq alaihi salam ta hanyar sa masa guba. Al-Imam As-Sadiq alaihi salam yayi daban wajen samun dama yaɗa ilimi da kafa makarantu da karantarwa mubasharatan da kansa. Ya buɗe fagage na yaɗa ilimi a wannan zurufin da ya samu kansa a ciki, saboda ya amfani da wannan shagala ɗin Banu Umayya da Banu Abbas suna ta rikici tsakaninsu, don haka sai amfani da wannan damar wajen karkata akalar duk wani wato program zuwa yaɗa ilimin Ahlul Bait. Da haka ya fidda fitattun malamai masu yawa manya-manya, sannan kuma malama da dama, manyan malama da ɓangaren suna masu istifada da iliminsa. Misali Abu Hanifa da Malik bin Anas. Malik bin Anas yake cewa Ja'far bin Muhammad yaktalaftu ilaihi zamanan, na haɗu da shi wani lokaci, wato lokuta da dama. Fama kuntu arahu illa ala ihda thalath khisal. Duk lokacin da na gamu da shi ban kasance ina samun sa ba sai ɗaya daga cikin haloli guda uku: imma musalliyan, ko dai in same shi yana sallah, yana ibadar sallah, wa imma sa'iman, ko kuma in same shi yana mai azumi, wa imma yaqra'u alquran, ko kuma in same shi yana karanta alqur'ani. Kowane lokaci cikin ibada. Wannan shaida ce daga ɓangaren sunna yake furta hali na as-Sadiq, al-Imam as-Sadiq alayhi salam. Ya ci gaba da cewa wa ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdal min Ja'far bin Muhammad as-Sadiq ilman wa ibadatan wa war'an. Yake cewa ido bata taba gani ba, wala sami'at udhunun, kunne bata taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, wani abu bai ɗamfaru ba ko ya ɗosanu ko ya keta ta zuciyar wani ɗan adam, ɗan wani mutum, afdal, wanda ya fi min Ja'far bin Muhammad as-Sadiq. Ido bai taɓa ganin wannan mutumin ba wanda a ce wannan mutum ya fi Ja'far bin Sadiq, ko kunne ya ji labarinsa. Ya ce a wani ɓangare? Sai ce ilman, wajen ilimi. Ido bai taɓa ganin ɗan adam da ido ko kuma ya ji da kunne cewa ga wani ya fi Ja'far bin Sadiq ilimi. Wa ibadatan, haka nan wajen ibada, wa wara'an, haka nan wajen tsantseni. Idan muka koma shaida wata ɗaya daga cikin shi ma ɓangaren Ahlus sunna ya bayar akan imamunmu as-Sadiq alaihi salam, Wato Abu Bahar al-Jahir, wanda shi wannan mutumin shahararre ne wajen kiyayya wa Ahlul Bait, amma shi da kansa yake nakaltowa magana wacce take nuna wato falalata as-Sadiq alaihi salam. Shi da kansa shi wannan Abu Bahar al-Jahir yake cewa Ja'far bin Muhammad shine wanda yake allazi mala'a ad-dunya ilmuhu wa fiqhuhu, wanda wato iliminsa da fiqhinsa ya cika duniya. Shine yake cewa yana magana akan Ja'far bin Muhammad, yake cewa wannan da mala'ar duniya ilmuhu wa fiqhuhu yake magana akai. Sai kuma ya kara da cewa wa yuqalu, ana cewa, amma yana shakku ne, alhali kuma abu ne wanda yake sananne, kowa ya sani, anna Aba Hanifa min talamizati, Abu Hanifa yana daga cikin ɗaliban al-Imam Sadiq. Wa kadhalika Sufyan ath-Thawri, haka nan Sufyan ath-Thawri, wannan shahararrun malamai ne a ɓangaren sunna. Sannan akwai Muhammad bin Talha, shi ma yana magana akan al-Imam As-Sadiq alaihi salam, yake cewa huwa min uzama'i ahli al-bayt, yana daga cikin manya-manyan wato ahlin gidan manzon Allah, sannan kuma yana daga cikin manya-manyan shugabannin wannan gida din. Zu ulumin jammatin, ya kasance ma'abocin ilimi mai tarin yawa, wa ibadatin mawfuratin, sannan ma'abocin ibada mai lawaciya mai yawa, wa zahadatin bayyinatin, sannan kuma yana da zuhudu wanda yake zuhudun bayyananne, kana ganin su zaka san mutum ne zahidi. Wa tilawatin kathiratin, sannan al-Imam as-Sadiq ta harshen wannan dan sunna din, wato Muhammad bin Talha, yake cewa al-Imam as-Sadiq alayhi salam mai yawan tilawa al-Qur'ani ne. Yatba'u ma'ani al-Qur'an al-Karim, ya kasance yana bibiyar ma'anonin al-Qur'ani mai girma, wa yastakhriju min bahrihi jawahirahu, daga baharin ilimin da yake da shi yana fitar da haƙiƙanin ma'ani da haƙiƙanin maqasid ilahiyya al-muqtazana cikin alkur'ani, yana furfutarwa dalla-dalla, yana bayani a kansu. Haka al-Imam as-Sadiq yake da shaidar wannan malami na sunna. Wa yastantiju ajaibahu, ya kasance idan ya ɗauki alkur'ani yana magana a kansa, yana kurkutar da abubuwa na ban mamaki cikin alkur'ani. Wa yaqsimu awqatahu ala anwa'i ta'at, ya kasance yana amfani da lokaci, in ka gan shi yana a wani zuruf, to hali ne na ibada, hali ne wanda yake akwai da'atullah a cikin wannan hali din. Da haka dukkanin lokutansa ya karkasa su ne akan bin Allah subhanahu wataala. Bi haythu yuhasab alaiha nafsuhu, wato hatta kansa yake yi wa hisabi. Zaka same shi yana yi wa kansa wa'azi, yana yi wa kansa abin nan wajen wato tsoron Allah subhanahu wataala. Yana yin haka ne ta zikiratun bil akhirah, saboda tunatar da abin da ya shafi lamarin lahira. Yake cewa wastima'u kalamihi yazhadu fi dunya, jin sauraron magana al-Imam as-Sadiq alaihi salam yana sawa a guji duniya, mutum ya zama ma'abocin zuhudi ne inda zaka saurari kalamuna al-Imam as-Sadiq, kamar yadda kakansa yake Imam Ali, inda ya siffanta duniya yake cewa jifatun nakina mai ɗoyi. To inda wato istima'u kalamihi yazhadu fi dunya, sauraron maganarsa yana sawa a guji duniya. Waqtida'u bi hudah yurithul jannata, yin koyi da shiriyarsa yana gadar da Ɗan adam ya samu rabo wajen shiga aljanna. An nakalto cewa manya-manyan malamai sun wato fa'idantu da ilimin al'imam as-sadiq alaihi salam. Bangaren suna kamar misali Yahya bin Sa'id al-Ansari, hakanan da Ibn Jurayj da Malik bin Anas wanda muka yi magana a kansa ɗazu, da kuma Abu Hanifa da Shu'ba, hakanan da Abu Ayyub as-Sijistani da wasunsu manya-manyan malamai wanda suka fa'idantu da ilimin al-Imam as-Sadiq. Ibn Sabbaq al-Maliki yana magana akan al-Imam as-Sadiq alaihi salam, yake cewa kana Ja'far as-Sadiq alaihi salam min baini ikhwatihi, gashi dan sunna ne ba, khalifata abihi. Tintin ya kasance da khalifan babansa ne. Za mu iya cewa Imam al-Baqir alaihi salam ko kuma khalifan manzon Allah. Wa wasiyahu, haka nan wasiyarsa ne. Wal qa'im bil imama ba'dahu, sannan shine ya kamata ya cancanta ya zamanto yana matsayin imamanci bayansa, ba wani ba, ba waɗannan khalifofi irin wannan su Marwan su wane ne da su suka zo suka wannan suka yi ta mulki. Ibn Sabbaq al-Maliki shine ke wannan shaida din. Tintin kana ya kasance tintin na kan waɗannan khalifofi da suka dinga shuɗewa a gaban, kamar da nijero muku khalifofin da ya zamani da su, wannan yayi ya sauka, wannan yayi ya sauka, wannan yayi khalifa kaza. Dan haka ya kasance alqa'im bil imama ba'dahu. Baraza ala jama'atin bil fadl, wato ya fifici jama'a na musulmi, dandazon musulmi, yace ya fi su falala. Wa kana ambahuhum zikran, sannan an fi saninsa akan sauran. Za ka samu a fada kawai misali Abu Hanifa, wanda daga cikin sarakai sun daga cikin kalifofi din sun sa Abu Hanifa ya zo ya tambaye da Allah ya zaɓo matsaloli masu tsauri, yana so ya zo a zo a ƙorar da al'imamu Sadiq. Abu Hanifa ya zaɓo matsaloli wajen guda 40, ya dinga yi masa tambayoyi, matsala bayan matsala yana ba shi amsa, matsala ɗaya bayan ɗaya yana ba shi amsa. To da ƙarshe har Abu Hanifa ya sallama yake cewa ai wanda ya zamanto a'lamun nas bi masailihim, wani shine ya zamanto ya fi ilimi. Saboda lokacin da yake tambayar sa ba ina tambayar sa bane akan abin na a yana ina tambayar sa a wa'insu mas'aloli mu'akkadai akan fikihun su, amma yana warwarewa. To wannan abinda As-Sabbaq al-Maliki yake faɗa kenan akan al-Imam As-Sadiq alaihi salam. Sannan yana cewa wa ajalluhum qadaran, sannan ya fi su girman kadari, girman daraja. Asira an nakalto cewa al-Imam As-Sadiq alaihi salam takharraja ala yadayhi akthara min 4000 rajul. A hannunsa ya fitar da malamai, ya kyankashe malamai wajen mutum 4,000 da hannunsa. Aksar, ba wannan adadin kawai ba, aksar 4,000. Wal kathir minhum min al ulama al kibar, mafi yawanci suna daga cikin manyan manyan malamai. Iktasabu al ilma minhu, sun sami ilimi daga gurin al Imam Sadiq, sun zo gurinsa sun ɗauki ilimi. Aurawa minhu, wa'ansu sun zauna sun ajiye gafaka ɗinsu, sun kwankwaɗi ilimi. Wa'ansu kuma daga nesa suke, sun zo gurin al'imamu Sadiq sun karɓi ruwaya sun koma. Mazauna sun zauna sun kwankwashi ilimi, wanda kuma ba mazauna ba sun zo sun karɓi ruwaya. Da haka ya kyankyashe malamai a wannan zurufin da al'imam as-Sadiq alaihi salam ya samu kansa ciki. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Imam As-Sadiq alaihi salam, idan muka duba ɓangaren tafsiri, kamar yadda muka faɗi nukta akan wannan, ya kasance masanin tafsiri, masanin ilimi na tafsir na Alƙur'ani, ta inda zaka samu hatta Ahlus sunna suna iktibasin maganganunsa wajen fassara wa'insu ayoyi na Alƙur'ani. In ka ɗauki tafasir na sunna da yawa zaka samu hadisai na Imam Sadiq na fassara ayoyi, suna ɗauka daga ciki. To duk wanda daga cikin ilimin sa suna fassarawa. Hatta anna ba'd al-muslimina ja'alu tafsirahum kullahum mabniyan ala al-hadith anhum alaihim salam, suna fassara tafsirin su da hadisai na a'imma. Hatta ɓangaren Shi'a misali, akwai wanda za ga yawanci yana ɗauko waɗansu ayoyi yana fassarawa da hadisai na al-Imam As-Sadiq alaihi salam. Kamar misali Majma'ul Bayan, Majma'ul Bayan, fa innahu qad awrada shay'an min ahadithihi fi tafsirihi wa qad yushir ila ra'yi ahli al-bayt alaihi salam. Yana fassara ayoyin Alqur'ani da tafsiran da ahadith na ahli al-bayt alaihi salam. Majma'ul Bayan da haka tafasir suna da shi'a suna istifada da tafasir da aka rawaito daga al-Imam As-Sadiq alaihi salam. Al-Imam As-Sadiq alaihi salam shi da kansa yake bayyana wato yawan saninsa ga Alkur'ani, yake cewa wallahi inni la'alamu kitaballah min awwalihi ila akhirih. Na rantse da Allah, ni ne mafi sanin littafin Allah, na san Alkur'ani min awwalihi ila akhirih, daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Ka annahu fi kaffi, Alƙur'ani idan na fassara shi filla filla kai kace yana tafin hannuna ne.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ihada ɗin al-Imam As-Sadiq alaihi salam ta ɓangaren tafsirin Alƙur'ani da sanin ayoyin Alƙur'ani, yake cewa fihi khabarus sama'i wa khabarul ard. A cikin Alƙur'ani akwai bayanai waɗanda suke da alaƙa da halittun sama, khabarus sama wa khabarul ard, da kuma bayanai da suke da alaƙa da halittu na ƙasa. Wa khabaru ma kana, a cikin Alƙur'ani akwai bayanan da suke bayani akan abin da ya riga ya kasance da can, wa ma huwa ka'in, da kuma abin da zai kasance nan gaba. Wato akwai bayanin komai cikin Alkur'ani. Da haka wane ne zai fitar da bayanin komai, kowane ilimi? Sai imam wanda yake da wato lub na wannan ilimin abu nan. Shi yasa duniya ba ƙaramin kasara ta yi ba ta kautar da a'imma, maimakon ya zamanto sun jagoranci wannan al'umma ɗin wajen ilmantar da su, wajen tsinkayar da su menene wannan Alkur'ani ɗin yake ɗauke da shi, wani irin saƙo ne ko saƙonkuna ne hadisan manzon Allah suke ɗauke da su. Amma sai zamanto wasu ne za su yi fassara, irin su Abu Huraira, irin su Anas bin Malik, su ne za su yi fassara. Wani lokaci kuma a ce ma wani ma ya ce misali ya fi nutsuwa ya karɓi hadisi wurin wani akan wani. To tuntuni mutane sun zaɓi wa'insu al'umma ba su a imma ba, don haka ba ƙaramin kasara ba ne wannan. Kuma kasara ɗin ba za a sami jobran ɗinta ba, ma'ana a toshe gurbinta, dole sai an koma a halin bait. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tunda munasaba ɗin tana da alaƙa da wato manzan Allah da kuma al'imam as-Sadiq wanda aka haife su rana guda, za mu takaita akan al'imam as-Sadiq alaihi salam, mu koma manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka ɗauki littafin Tajul Mawalid na At-Tabarsi, yake faɗa cewa manzon Allah yana ɗauke da suna Muhammad ko kuma Ahmad. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Ahmad, waɗannan sunaye ne na manzon Allah. Yana da alkunya da ake kiransa da ita Abul Qasim, ya Abul Qasim, ya Rasulullah. Alkunya ce ta manzon Allah. Alqab, laqabba na manzon Allah suna da yawa, sai dai akwai shahararru. Daga cikin alqab na manzon Allah akwai al-Mustafa, ana masa laƙabi da ar-Rasul, annabi, al-Muzammil, al-Mudaththir, al-Shahid, al-Mubashshir ko al-Bashir, an-Nadhir, duk laƙaba ne na manzon Allah. Al-Mahi wal-Aqib, al-Hashir, khatamun nabiyyin. Waɗannan alqab ne da ake kiran manzon Allah su.
صلى على محمد وآل محمد.
Mahaifiyar manzon Allah Sayyidatuna Amina bint Wahab alaiha salam. Sannan lokacin da aka haife shi lokaci ne na hudowar alfijir, ranar Juma'a kenan, 17 ga watan Rabiul Awwal, wanda wannan lokacin zai zamanto kwana 50 da hadisa na Amul Fil. Rayuwar da manzon Allah ya yi a duniya 63 ne kacal, wanda a bayan mun je na Imam Sadiq 65 ne. A cikin wannan shekaru 63 ya rayu shekara 2 da rabi tare da mahaifinsa Abdullah, Sayyidina Abdullah alaihi salam. Sannan ya rayu da wato mahaifiyarsa da kuma kakansa Abdul Muttalib. Ya rayu da su su biyu ɗin nan tsawon shekara 8. Lokacin da ya rasa su, sai baffansa Abu Talib, mahaifin al'imam Ali alaihi salam, wanda daman ɗan uwansa ne, ya zamanto ya jibanci lamarin manzon Allah, sai ya zamanto shine mai kare shi, shine mai kula da shi, shine gatansa a wannan fatara ɗin. Wannan shine a taƙaice akan wuladar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da aka ce ga wani masoyi, ga wani imami, baka rayu da shi ba, ɗan adam zai so ya ji irin siffofinsa, ya ji irin halayensa, yaya yake, hatta ya ji wani irin tufafi yake sawa, wani irin launin riga yake sawa, ya yake mubashara da mutane. To kusan lakcar mu ta yi tarkizi akan wannan, ba sai mun faɗaɗa da yawa ba. Siffofin manzon Allah, halayensa, akhlaq ɗinsa. Idan muka ɗauki littafin Manaqib, yana kawo siffar manzon Allah, yake cewa ya tala'la'u wajhuhu tala'alu al-qamari lailatal badr. Fuskar manzon Allah tana haske, hasken da wata yake yi idan ya cika daren 14. Wato fuskar manzon Allah tana haske, ta tala'la. Wannan ita ce siffa ta farko wanda za mu iya sanin manzon Allah, waye manzon Allah. Sannan yana da wata siffa da masu siffanta shi suke cewa wala bil mutahham wala bil mukalfa. Shi manzon Allah ba mai jiki ba ne, Bahaushe yana cewa mai teɓa. Ya kore wannan sifa ɗin, sifa ta teɓa, a ce Bahaushe kan ce lokaci misali, wa'insu sifa ne. Sai ce kuma ba mai wato mai murtuke fuska ba ne. La bil mutahham wala bil mukalfa. Shi ba mai teɓa ba ne, sannan shi ba mai murtuke fuska ba ne. Idan ka haɗa waɗannan siffofin guda biyu a jikin ɗan adam, muni zai bayyana.
A ce mutum ne yana da ƙiba lokaci, sannan kuma yana murtake fuskarsa. To babu wannan ƙiba ɗin, sannan babu wannan murtake fuska ɗin, sai ya kore wannan sifa ɗin. Haka manzon Allah yake. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yanda ya zo a cikin Makarimul Akhlaq, wata sifa ɗin yake cewa kana azharal lawn, kana launuhu lu'lu'a. Manzon Allah ya kasance azharal lawn, wato mafi kyalkyalin launi, launinsa yana kyalkyali, baya buƙatar sai ka shafa masa mai. Launin fatar manzon Allah ba ta buƙatar wani abu ta haskaka ta. Shine ke cewa kana launuhu lu'lu'a, launin fatarsa lu'lu'u ne, yana sheki. Wannan sifa ɗin ta zo cikin littafin Makarimul Akhlaq lokacin take siffanta yaya manzon Allah yake. Idan muka koma sifa ta gaba, tana cewa, wanda wannan sifa na ɗauko ta ne daga cikin littafin Ihtijaj, yake cewa inna nuran kana yudhi'u an yaminihi haythu jalasa wa an yasarihi haythu jalasa wa kana yarahu an-nasu kulluhum. Akwai wani haske da ya kasance yana haskaka manzon Allah a dama da shi lokacin da yake so ya zauna, wa an yasarihi haythu jalasa, wannan hasken yana haskaka hagu da shi lokacin da yake so ya zauna, wa kana yarahu nasu kulluhum, sannan mutane sun kasance suna kallon wannan hasken, ga hasken manzon Allah nan, ga wani haske can daura da manzon Allah. Wannan ma wata siffa ce da ta zo cikin al-Ihtijaj. Idan muka koma a gaba cikin Manakib, za mu ɗauko wata sifa ta manzon Allah ya yake, yake cewa inna Rasulullahi idza ru'i fil lailati zulma ru'i, ma'ana idza ru'iya fil lailati zulma ru'iya, lokacin da kake so ka ga manzon Allah a cikin dare mai duhu, cikin sauƙi za ga shi, ba buƙatar sai ka sa torchlight misali, ka sa fitila. To wannan sifa din ita ma ta zo cikin Manaqib, mujalladi na farko, shafi na 123. Idan muka koma cikin littafin Makarimul Akhlaq, mun ɗauko wata sifa ta manzon Allah da take cewa wa idza takallama ru'yatan nuri yakhruju min bayni sanayahu. Lokacin da manzon Allah yake magana, ana kallon wani abu, wani haske yana fitowa tsakanin dadashinsa. Lokacin da yake magana, ana ganin haske yana fitowa daga dadashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan mu koma wata sifa ɗin, tana cewa mufallaj al-asnan, manzon Allah mutum ne wanda yake da wushiriya. Ko a yau idan aka ga mutum yana da wushiriya, to wushiriya tana ƙara wa mutum kyau. Yana da wushiriya, mufallajul asnan. Ta tara, idan muka koma cikin Bihar, ita kuma yana kawo wata sifa. Duk wannan sifofin ba za ka same ta a cikin wani ba in ba manzo Allah ba. Ma'ana ya shahara da wannan sifa din a wannan lokacin ne. Wannan sifa ta cikin Bihar a mujalladi na 16, shafi na 481, yake cewa wa kana min adatihi idza arada ziyarata qaumin sabaqahu an-nur ila baitihi. Yana daga cikin al'adar manzon Allah, idan yana so ya kai wa waɗansu mutane ziyara, haskensa ne yake riga manzon Allah ɗin ya kai bushara cewa ga manzon Allah nan ya zo, ya taho wurinsu. Ta hanyar hasken manzon Allah za su gane cewa za su yi wani babban bako na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ma sifa ɗin cikin Bihar ya kawo ta, cewa wa kana min adatihi idza arada ziyarata qaumin sabaqahu an-nuru ila baitihim. Sai haske ya riga manzon Allah kaiwa Gidajen da manzon Allah yake so ya kai musu ziyara.
على محمد وآل محمد.
Sifa ta 10 muka ɗauko daga cikin littafin Manaqib, yake cewa ka anna kaffahu kaffu attarin, tafin hannun manzon Allah kai ka ce tafin mai sayar da turare ne, saboda ko da yaushe tafin yana cikin kanshi. Idan muka koma wata sifa ta 11 cikin littafin Makarimul Akhlaq, mujalladi na farko, shafi na 24, shi kuma yana cewa lam tazrihi muqlatun wa lam tut'ibhu sujla. Ido ba ta iya yin kuri ta kare wa manzon Allah kallo, ta tsara mai ido kamar kallo na ƙurilla, ka kafa ido kana kallonsa, ido ba ta iya wannan. Idan aka sami idan da ta yi wannan kuma ba ta gajiya wajen ganin linkin balinkin kwarjininsa da girmansa, wato ba ta iya kafa ido akan kallonsa, sannan kuma idan ta samu dama, ta samu ƙudura, ko Allah ya ba ta iko ta wannan tarkizin nazar ilai, to ba ta ƙoshi wajen ganin kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da girmansa. Wannan ma ita ma su faɗin cikin Makarimul Akhlaq. Idan mu koma cikin Manaqib a mujalladi na farko, shafi na 155, akwai wata sifa yake cewa manzon Allah fa'amul awsal, ya kasance mai cikakken gabbai, fawasil, gabbansa a cike suke. Lam yakun bi tawilil ba'in, shi ba za ka ce manzon Allah mai tsawo ba ne, ka ce dogo ne shi, ba haka yake ba. Wala bil qasir sha'il, sannan ba za ka ce mutum ne gajere, ba za ka siffanta shi ka ce dogo ne ko kuma ka ce gajere. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi ne ke cewa latiful khalq, ya kasance mai kyan halitta. Idan muka koma cikin littafin Bihar al-Anwar, ya kawo wata sifa ko kuma magana akan khatami da aka ce manzo Allah yana da wani khatam a tsakanin kafadinsa guda biyu. Kana khatamun nubuwwati allati baina kitfaihi ko katafaihi ko kitfaihi wuddatan hamra mithla bayda aw baydat al-hamama. Wato khatamin annabta wacce take tsakanin kafaɗansa, shahararren katami ne, an san shi da shi, ta kasance kamar wani tsiro ne na halitta wanda yake da launi na jaja-jaja, kwatankwacin kwan tattabara. Wannan katami ɗin yana tsakanin kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bihar Anwar shi kawo wannan. Idan muka koma cikin Bihar al-Anwar ɗin ma za mu ga inda yake cewa, ko kuma ɗaya ta sufa ɗin. An karɓo daga Sulaim, dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qa'ada fanama. Manzon Allah ya zo mana, ya shigo mana, fa qa'ada sai ya zauna, fanama sai bacci ya ɗauke shi, fanama indana, bacci ya ɗauke shi a gurinmu. Faja'at ummi bi qaruratin, sai mahaifiyata ta zo da karura, faja'alat taskubu al'araqa fiha, tana tarar wato gumin manzon Allah cikin wannan kwalba din. Fastaiqadha, sai manzon Allah ya farka, faqala ya Umma Salama, ma hadha alladhi tasna'in, me kuma kike aikatawa haka? Faqalat, sai Ummu Salma matarsa kenan take cewa hadha araquka Wannan wato guminka ne, na ja'aluhu fi idina, da muka kasance muna sanya shi a cikin turarenmu, wa huwa min atyabut tayyib. Duk lokacin da muka sa koya yake gwargwadon guminka cikin turarenmu, to wannan turaren yana zamantowa daban daga sauran turare.
حب محمد وآل محمد.
Amma manzon Allah ya ce da ita, faqala asabti, kin kyauta. Idan muka koma sifa ta 16 game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin littafin Makarimul Akhlaq, mujalladi na farko, shafi na 24, wani yana cewa wa ma shammamtu ra'ihata miskin wala anbarin atyab min ra'ihatihi. Ban taɓa shaƙar wani ƙanshin almiski ba ko wani ƙanshin itacen ambar mafi daɗin ƙanshi daga daɗin ƙanshin jikin manzon Allah. Wato ƙanshinsa ya fita daban daga sauran turare da aka sani na al'ada. Idan muka koma wani littafin mun ɗauko wata sifa ta manzon Allah, yana cewa wa kana yu'rafu bi-tayyib idza aqbala. Lokacin da manzon Allah ya taho, kafin ya zo ƙanshinsa yana kaiwa zuwa ga gurin da yake so ya kai, sai a san cewa ga manzon Allah nan ya taho. Yu'rafu bi-tayyib idza aqbal, ana sanin manzon Allah ya zo guri ta hanyar jin ƙanshinsa. Idan muka koma cikin wani littafi da ake kira Da'aim al-Islam, mujalladi na 2, shafi na 16, shi kuma yana kawo magana cewa abinda ta shafi alaka da tufafinsa, yake cewa innahu kariha al-humrata fil libas. Manzo Allah bai fiye amfani da tufafi ja ba, jan tufafi, jan tufafi. Sannan ya zo cikin wannan littafin da yana magana akan rawanin manzon Allah, wa kanat lahu amamatun, manzon Allah yana da wani rawani tusamma as-sahab, sunan wannan rawanin as-sahab. Fawahabaha min Ali alaihi salam, sai manzon Allah ya bawa Imam Ali hadiyar wannan rawani din. Sannan wata sifa din a cikin littafin Mustadrak yake cewa kana lahu amamatun sauda, manzo Allah yana da wani rawani baki, ya ta'ammamu biha, yana daura ta, yana daura wannan shi rawani din, wa yusalli fiha, sannan yana sallah da ita, bakin rawani. Kamar yadda sada yanzu al'ada mutum ya sa bakin rawani, yawancin sharifai, ban sani ba sharifan nan da ɓangaren nan ba sa yawanci amfani da abin nan, sai dai sa koran abin nan. To yana amfani da bakin rawani. Sannan maza Allah ya kasance kamar yadda zo cikin Tuhaf al-Uqul yana cewa ilbasu asyab al-qutn, ku sanya tufafi wanda aka saka da auduga, fa innaha libasu rasulillah, saboda tufafin da aka saka da auduga tufafi ne wanda manzo Allah yake amfani da su. A yau za ga tufa, za ga an rubuta percentage na audugar da aka amfani da wannan, gwargwadon audugar da aka amfani da ita, gwargwadon kimar wannan tufafi ne. To tuntun manzo Allah ya shakkasa irin nau'iyya din, hatta tufafi din da kuma irin yanayin abin nan ga wanda yake so ya koyi da shi. Sannan ko da ɓangaren abin da ya shafi lafiya ne, idan ka ɗauki tufafi wanda aka saka shi da abu wanda yake roba-roba da auduga wa ɗaya ba ne, shi kansa lokacin zafi idan libas ya kai zaka je yana damun ka, amma idan auduga ne za ga yana da bambanci sosai. Idan muka koma cikin littafin Khisal, yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakrahu sawada illa fi thalatha: al'amama wal kuf wal kisa. Ba kasafai ke amfani da bakin kaya ba sai abubuwa cikin abubuwa guda uku, ko dai bakin rawani, ko kuma kufi baki irin takalma ɗin nan na abin, ko kuma Wato wani mayafi haka. Sannan ya zo cikin wannan littafin wakana yake cewa wakana aktsaru thiyabihi albayad, mafi yawancin tufafin manzon Allah farare ne. Har ma yake cewa albisuha ahyakum, shi wannan tufafi farare din ku tufatar da rayayyunku farin tufafi, wa kaffinu fiha mautakum, ku sanya wa mamatanku farin abin nan likafani. Kuna raye ku yi amfani da farin kaya, sannan idan mutum ya abin nan shi ma akwai wannan tausiya ɗin, shi ma wannan cikin Ihya al'ulum ne ya kawo. Sannan idan ma koma cikin kususiya ta manzan Allah, manzan Allah yana da wani kususiya wanda sauran mutane ba su da ita. Yake cewa kamar yadda ya zo cikin Majma'ul Bayan, innahu kana yanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu. Idan kaga manzon Allah yana bacci, idan sai yana bacci, to zuciyarsa a farke take. Kaka ɗauka cewa idan kai magana ba zai ji ka ba, ko idan kai motsi ba zai abin nan ba. Idan idan sai yana bacci, to zuciyarsa tana farke. Wannan kususiya ɗin shi ma ya zo cikin Majma'ul Bayan, mujalladi na 2, shafe na 481. Idan muka koma cikin Majma'ul Bayan ɗin dai, shi ma yana kawo wata kususiya ta manzon Allah a mujalladinsa na farko, shafi na 126, yake cewa yara min khalfihi kama yara min qaddamihi. Manzon Allah yana kallon wanda yake bayansa kamar yadda yake kallon wanda yake gabansa. Idan ka zo ta bayan manzon Allah kana wani abu, to yana kallon ka. Idan a gabansa ne, ba wani bambanci. Ina jin mun sha jin wannan a cikin tafin sunna, cikin Majma'ul Bayan, littafin abin nan ne na Shi'a. An gane ko? Duk da cewa damun an daɗe yawanci farkon ban sani ba da yawa da yanzu sun sallama, amma da duk wata sufa ta manzo Allah zaga yan izala yana karyatawa, ya za a yi haka, ya za a yi haka. To da mun ka san manzo Allah ne ma, wai manzo Allah za ce yana kallon wanda yake bayan sa kamar yadda yake kallon wanda yake gaban sa. Mutum ne fa, kul inna ma ana basharun mithlukum, a jama'a aya alqur'ani. Mutum ne kamar kowa, su karyata sifofin manzon Allah. To da yawa da yanzu sun yi shiru, ba kasafai sai karyata din ba, sai dai a ɓoye. To wannan ita ce daga cikin kususiya ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasma'u fi manamihi kama yasma'u fi intibahihi. Manzon Allah yana jin magana ko da yana bacci kamar yadda yake ji in yana farke. A cikin Majma'ul Bayan. Idan mun ƙara koma Majma'ul Bayan ɗin dai, zaka samu yana cewa lam yusam minhu منذ خلقه الله تعالى رائحة كريهة. Ba a taɓa jin wani mummunan ƙanshi daga manzon Allah ba. Ƙanshi, wata ra'iha, wani ƙanshi mara daɗi, mara kyau daga manzon Allah. Idan mun ƙara komawa cikin littafin Manaqib, ya kawo ta kususiyya, yake cewa kullu dabbatin rakibaha annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baqiyat ala sinniha la yahrumu qat aw la tahrimu qat. Duk dabbar da manzon Allah ya hauta, to wannan dabbar ba za ta tsufa ba. Idan alfadari ne, idan taguwa ce, duk shekarun da ta yi, wannan dabbar ba za ta canza ba. Baqiyat ala sinniha, a wannan sunnan da manzon Allah ya wannan dabba din, wannan sunnan zai tsaya. Ba za a ce ta waye gari ta tsufa ko ta gajiya ko abin nan ba. Mun ƙara komawa cikin Majma'ul Bayan, littafi ne na Shi'a, yake kawo kususiya ta manzon Allah wanda shi kaɗai yake da ita. Yake cewa kullama masha ma'a ahadin kana atwalu minhu bi ra'sin wa in kana tawilan. Dan manzon Allah ya jera da wanda yake mutum ne dogo, to zaka gano cewa manzon Allah ya kere shi tsawo.
Ko da wannan mutum, duk tsawon wannan mutumin, inda suka jera da manzon Allah, to zai koma abin nan, zai koma kasan manzon Allah. Wannan ita ma khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kullama masha, duk lokacin da ya masha ya jera da wani dogon mutum, to wannan dogon tsayin manzon Allah za a gani, ba tsayin wannan dogon ba. Sannan ga wata kususiya ɗin ma cikin Bihar Anwar a mujalladi na 16 shafi na 28, yake cewa wa kana idza labisa al-qasir yadul, idza labisa ar-rasul al-qasira yatul, wa idza labisa at-tawil yaqsur ka'annahu mufassal alayhi. Idan manzon Allah zai sa tufafi, a ɗabi'a wannan tufafin sun mai kaɗan, yana sawa sai wannan tufafin ya tsawo, ya zamanto sun yi daidai da shi. Shine idza labisa al-qasir yatul. Idan ya sa gajeren tufafi, sai wannan tufafin mai tsawo ya daidaita gabansa, ya zamanto kamar an auna shi ne. Haka nan idza labisa at-tawil, idan kuma ya sa dogayen kaya suka yi mai yawa, to yana sa wannan tufafin za su daidai da gabansa. Wannan ma shi ma ya zo cikin Bihar Anwar, ya zo cikin Manaqib: kana idza masha ala al-ardi sahla la yatabayyanu liqadamihi athara, wa idza masha ala sulba bana atharuha, atharu qadamihi. Idan manzon Allah yana tafiya akan rairayi, ɗabi'atan idan kana taka rairayi ko ƙasa ana ganin gurbin takawa. To shi manzon Allah idan ya taka yana tafiya kan rairayi ba a ganin wannan gurbin, amma idan yana tafiya akan dutse sai a ga gurbi. Wannan ita ma kususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka koma lamba ta 31, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza sammarahu al-amru istanara wajhuhu ka'annahu daratul qamar. Shi ma wannan kususiya din ta zo cikin Makarimul Akhlaq. Idza sammarahu al-amr, idan wani lamari na bakin ciki ko damuwa wanda zai sa fatarsa ta yi fatsi-fatsi ko ta yi jaja-jaja, fararen mutane idan ka ba su haushi ko ka fusata su, sai ga fuskarsu ta yi ja ko ta yi fatsi-fatsi, ma'ana za ga alamar wannan abu nan. To idza sammarahu al'amr, idan lamari ya dugunzuma shi wanda zai sa fatarsa ta yi fatsi-fatsi, istanara wajhuhu, sai fuskarsa gaba ɗaya ta yi haske, ba za ga wannan fasfasin ba. Ka annahu daratul qamar, kai ka ce wani zagaye ne na wata, ba za ga wannan fasfasin ba. Shi yasa ka ce za ga wai fushi, alamar fushi daga fuskar maza Allah ba za ga gani ba. Yana yin fushi din ba bai ba, yana yin baƙin ciki, amma ba za ga wannan alamar baƙin cikin ba. Ita ma wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da mu kuma makarimul akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a yau duniya take cika kunnuwan mutane da cewa ina masu magana akan masu kula da hakkin dabbobi. To manzon Allah hatta dabbobi bai ƙyale ba. Kana yusgil ina lil hirra, ya kasance yana miƙa abinci ga kyanwa ko wata dabba wata take buƙatar abinci, yana ba su abinci. Na haka idan kana son ka koyi yadda ake kula da halitta ta dabbobi, to ka je gurin manzon Allah, shi ma za ka samu wannan karatu din. Yana daga cikin wato makarimul akhlaq ɗinsa, ba wai kawai ɗan adam ne yake abu nan ɗinsa ba. Qala Sa'id bin Hisham: dakhaltu ala Aisha fasa'altuha. Wata rana na shiga wajen Aisha, matan manzon Allah kenan, fasa'altuha, sai na tambaye ta, an akhlaqi Rasulillah, yaya kyawawan ɗabi'un manzon Allah suke? Faqalat, sai Aisha tace: amma taqra'u alqur'ana, shin baka karanta alqur'ani ba? Qultu bala, sai mai ruwa ya ce na karanta. Qala, sai tace: Khuluqu rasulillah alquran, kyawawan halayen manzon Allah shine alqur'ani. Da haka dukkanin awamir na akhlaq da alqur'ani ya umarni da su, to manzon Allah yana tabbakawa 100%. Dukkanin nawahi na masawi al-akhlaq, manzon Allah yana nisantar wannan abu nan. Shi sa Aisha, Ummul mu'minin Aisha, ta takaita siffar manzon Allah ta hanyar cewa ta maida wannan mai tambaya din ya koma alqur'ani. Kyawawan ɗabi'unsa su ne alqur'ani. Idan mu koma lamba ta 35, manzon Allah ya kasance kana bassaman min gairu dhahikin, ya kasance mai yawan murmushi ba tare da ya ƙyaƙyata dariya ba, yana yawan murmushi. Mahzunan min ghairi abas, ya kasance yana bakin ciki, wani lokaci zaka same shi yayi bakin ciki, amma min ghairi abas, ba za ka ga murtikewar fuska tare da shi ba. Mutawadi'an min ghairi madallatin, manzo Allah ya kasance mai kaskan da kai, amma ba tare da ya kaskantar da kansa ba. Yana kaskantar da kansa, yana tawadu, amma baya kaskantar da kansa gurin ma'ana ya sa ya zubar da kansa, ya zubar da mutunci wa kansa. Sannan ya kasance jawadan, mai kyauta, min gairi sarafin, ba tare da wato israfi ba, yana da yawan kyauta. Raqiqal qalb, ya kasance mai taushin zuciya. Rahiman bi kulli muslimin, yana da jin kai ga kowane musulmi. Sannan kuma wato daga cikin halayen manzon Allah, duk yawan da yake ji baya cika cikinsa da abinci, misali ya ci ya kosha ya kasa numfashi. Yana ci, za ga wasu hadisai din yana umarni cewa ku raba abin nan cikunan ku, wani ɓangaren ku bashi na ruwa ne, wani ɓangaren na abinci, wani ɓangaren na numfashi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin makarimul akhlaq nashi, kana nabiyyu idza su'ila shay'an, idan aka tambaye shi wata buƙata, fa idza arada an yaf'alahu qala na'am. Idan yana so ya aikata wannan abun sai ya amsa. Wa idza arada an la yaf'al sakata. Idan wannan abun ba mai yiwuwa ba ne sai ya shiru. Wa kana la yaqulu li shay'in la la la, baya cewa ba a a a a. Idan mun kara gaba cikin wannan, yana magana akan wani kyawawan halaye nasa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza hazanahu amrun faza ila salah. Idan wani abu ya bakanta masa, sai gaugawa ya sauri zuwa yin sallah, ibadar sallah. Idan cikin Alkur'ani Allah yana cewa ista'inu bis sabri was sala. Wani abu ya bata maka, yi haƙuri, ka nemi taimakon haƙuri da kuma isti'ana da sallah. To ya kasance daga cikin akhlaq ɗinsa, asira ɗinsa, idan wani abu ya munana masa sai ya tafi ya ibada sallah, ya ta sallah. Sannan daga cikin makarimul akhlaq ɗin manzon Allah, yaqbalu al-ma'azirata al-mu'tabir ilayhi. Idan mutum ya masa laifi ya zo ya nemi uzurinsa, to yana karɓar wannan uzuri ɗin. Yaqbalu ma'azirata al-mu'tadir ilayhi. Wa kana akthara an-nas tabassuman, ya fi kowa yin murmushi. A cikin sifofi na makarimul akhlaq na manzon Allah, ma shatama ahadun bi shatmatin, manzon Allah baya zagi, baya zagin wani. Wala la'ana imra'atan, baya bai la'anci wata mace ba, baya la'anta wata mace, bai la'anci wata mace ba. Wala khadiman bi la'anatin, sannan bai taba zagin ko kuma ya la'anci wani khadiminsa ba ko matarsa.
Wala lamu ahadan illa qala da'uhu. Idan sahabbai suka zargi wani, ga wani kai kai shi kaza ne, shi kaza ne, sai manzo Allah ya hana, ya ce da'uhu, ku bar shi. Me yasa kuke yaban nan ɗinsa? Sai ya hana. Shi baya yi, idan ya ga ana yi kuma ya hana. Wala ya atihi ahadun, ba wani wanda zai zo gurin manzon Allah dan neman biyan wata buƙata, hurran, ɗa ne shi mai yanci, au abdan, ko kuma bawa ne, au amatan, ko kuyanga, illa qama ma'ahu fi hajati, sai ya biya masa wannan buƙata din.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yake cewa la fadhun, manzon Allah bai zamanto mai fushi ba, wala ghaliyun, sannan baya tunzura, wala sakhab fil aswaq, baya kuwa a kasuwa, wala yajri bis wala yujzi'u bis sayyi'ati sayyi'ata. Idan wani ya munana masa baya ramawa da mummuna, ko dai ya haƙura ko kuma ya saka masa da kyakkyawa. Amma la yujzi'u bis sayyi'ati as-sayyi'ata, baya sakawa munanawa da aka yi masa da aiki mummuna, baya yin haka. Walakin sai dai shi manzon Allah yaghfiru, yana gafartawa. Idan ka munana masa, kai masa laifi, sai gafarta maka.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allah. Wa yasfahu, sannan kuma yana kau da kai. Saboda wani lokacin wani zaka samu shi a shaidanarsa yana so ya fusata wani a kawai ba gairi ba dalili. To irin wannan mutane in ka zo gurin manzo Allah ba ka samu nasara ba. Yasfahu, yana kau da kai. In kana so ka tunzara shi ne ko kuma ka fusata shi, idan ka yi mubasharatan zai gafarta maka. Yasfahu, yana kau da kai. Wa yabda'u mallakiyahu bisalam, idan ya gamu da mutum shine farkon wanda yake fara masa sallama. Manzo Allah haka yake, yana daga cikin akhlaqinsa. Sannan wa man ramahu bi hajatin sabarahu hatta yakuna huwa al-munsarif, wanda ya je masa da wata buƙata ya zauna da shi ya saurari wannan buƙata ɗinsa, to yana jin yana haƙuri ya saurare shi duk auren da zai yi, hatta yakuna huwa al-munsarif, har sai wannan wanda ya zo neman buƙata ɗin ya gaji ya ce zai tafi. Ma akhadha ahadun yadahu fayursil yadahu hatta yursilaha, ba wani wanda ya hannu da manzon Allah sannan manzon Allah ya zare hannu din, sai dai shi wannan mutumin ya zare hannunsa. Wa kana la yatakallamu ahadan bi shay'in yakrahuhu, ya kasance baya magana, baya tsegomi akan wani abu na wani mutum wanda baya so. Sannan yana daga cikin akhlaq ɗinsa, idza kana innahu kana idza sallama alaihi ahadun min almuslimin, idan wani daga cikin musulmai suka yi sallama, suka yi masa sallama, salamun alaika, idan suka yi masa sallama, ya ƙulu, sai manzon Allah ya amsa musu, wa alaika salam wa rahmatullah. Shi mai sallama cewa ya salamun alaika, sai manzon Allah ya ce wa alaika salam wa rahmatullah. Idza qala assalamu alayka wa rahmatullah, idan mai sallama ya ce masa assalamu alayka wa rahmatullah, shi kuma manzo Allah yana amsawa, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam wa alayka assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya kara. Shi sa Ummul mu'minin Aisha take cewa kana khuluquhu alquran. Wannan koyarwa ne na alqur'ani. Wa idza quyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku sallama aka gaishe ku da wata gaisuwa, fahayyu bi ahsana minha, To ku amsa da gaisuwar da tafi wannan wanda aka yi muku. To shi yana amsawa da ahsan, ba rudduha yake ba, ya amsa da exactly kalmar da aka yi masa, cewa fa hayyu bi ahsana minha. Assalamu alayka wa alayka assalam wa rahmatullah. Assalamu alayka wa rahmatullah wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka akhlaq ɗin manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah lam yakul lahu kha'inat al-a'yun, ya'ani al-gamz bil 'ayn war ramz bil yad. Manzon Allah baya gulma, baya zinde, baya kici. Kana so kai da wani baya nan, kaga tahowarsa sai kai zinde ko da ido kai sigina. Manzo Allah baya wannan. Lam yakul lahu kha'inatul a'yun. Shi yasa aka ambace ta da wato ha'incin da ido yake yi, ba shi da wannan. Shi yasa mai sifarta wannan akhlaq da yake cewa ya'ani ina nufin al-ghamz bil ayn, kai sigina da ido ga wannan nan ba jishi jishi da ido, warram bil yad, ko kuma kai ishara da hannu ta inda ba zai gani ba, to baya wannan. Anan ne nake son takaita waɗannan sifofi din na da kuma khasa'is da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya kyautata ladanmu, ya girmama ladan waɗanda suka shirya wannan, ya kuma kare malamanmu da sauran ‘yan uwa wanda suka shirya wannan taro ɗin na wannan tunawa da ranar haihuwar manzon Allah da jikansa al'imam as-sadiq alaihi salam. Aqul qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد.